Da a hakika za a ga cewan watan ya zo, an zo an ta sara suka, an ta maganganu, an ta saɓani. Amma ni a gani na akwai darasi guda biyu muhimmai da muka fita da su daga cikin duka waɗannan abubuwa. Na farko shine ashe za a iya tattaunawa tare da girmama juna. Ba sharaɗin saɓani ne sai an ci mutuncin juna ba. Idan wasu sun je sun yi a haka ɗin, wannan saboda rauninsu ne, saboda rauninsu ne da kasancewansu wato raunana ko a ilimi ko a hankali da sauransu. Abu na biyu, ashe akwai mutane wanda dalili, hujja ya fi sauran dangantaka muhimmanci a wajensu. Mabiyan ko wanda suke da fahimta ɗaya da malamin da ya muka saba da shi a fahimta a wannan matsalar, waɗanda suka kira ni domin nuna fa su fa lallai lallai abin da kai kuke kan nan shine daidai, cikin malamai, ba magana cikin almajirai ba, cikin malamai wanda suka kira ni don tabbatar da wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi namu mai albarka, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka saba, ko da yaushe muka yi ƙoƙari wajen kawo abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan shafi namu mai albarka. A yau idan kuna biye da mu cikin wannan bidiyo, kamar yadda yanzu muka fara kawo muku ɗan guntu kaɗan, to idan kuka gyara zama da kyau kuka zauna, za ku ji cikakken bayani, wato cikakken martani wanda Prof. Ibrahim Maqari ya yi dangane da abin da yake faruwa na wannan saɓani da suka samu na fahimta akan wata matsala da yake da alaƙa da hadisi, wanda an samu wasu daga cikin malamai sun tofa albarkacin bakinsu, wanda kuma aka samu har aka san hakan sun shigo cikin lamarin, wanda kowa dai ya ga irin abin da ya faru in dai har yana bin social media. To da haka idan muka gyara zama a cikin wannan bidiyo, mun tattaro ainihin inda Prof. Maqari yake mai da zazzafan martani dangane da abin da ya faru akan wani al'amari ga wanda suke malamai ɗin da ma wanda suke ba malamai ba, wanda suka sa bakinsu a cikin al'amarin, da kuma irin fa'ida da kuma rashin fa'idan da aka samu duka a cikin al'amarin. Wannan abun kuma ya faru ne wato a lokacin da yake bayani na ƙoƙarin rufe tafsirinsa na wannan shekara ta 2025. Kada ku manta, idan wannan shine shigowanku wannan shafi na mai albarka, idan shine shigowanku na farko, to ku danna mana subscribe, sannan ku mana sharing wannan bidiyon domin muhimmin saƙon da muke ɗauke da shi ya kai duk inda ake buƙata. Mun gode, mu je zuwa.
Amma abubuwan da nake son taliki a kansu abubuwa biyu. Wato na farko, abin da muka saba magana a kan shi, ba za mu daina ba. A ƙa'ida bai kamata ya zama baƙo a kunnuwa ba, ba domin fitra ta lalace. Shine yanda mutane suke hamasa, suke himmatuwa wajen kare fahimtocinsu a addini. To addinin musuluncin kanshi yana buƙatar wanda za su yi masa wannan gatan. Addinin musulunci kansa yana buƙatar a sami wanda za su himmatu wajen haɗa al'umman musulmi da kusantar da su. Wato misalan ba su mun, amma kwatankwacinsa ina yawan misaltawa da baban da ya bar gida, ya rasu ya bar 'ya'yansa a gida, sai ya dawo, sai daga baya 'ya'yan Gidan na da girma, suka yi ta karkasa gidan suna mai da shi gidaje daban-daban, har wasu ma saboda sun iya gidan ɗakin da suka samu yana gefe, suka huda ƙofa ta wani waje daban ba ta ainihin ƙofar gidan ba, suka koma makota maimakon 'yan gida ɗaya. Yanzu a ganinmu wancan baban yana kwance a inda yake kwance, wannan zai masa daɗi? To menene bambancin wannan da abin da muke yi na tahazzu? Ko kuma ka misalta shi da uba mai iyali da yawa, kowane ɗaki sai su kulla zumunci su kaɗai da ‘yan uwansu, ‘yan ɗaya ɗakin ba ruwansu da su, sai sama-sama dangantaka. Yanzu wannan zai wa uban daɗi? To ni na rasa gane abin da ya sa mutane suke ganin wannan kiran baƙo. To amma abin da ya sa a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗi zai zama baƙo, da ya ce addini zai dawo ya zama baƙo kamar yadda ya fara baƙo. Ni ina ganin wannan baƙuntan yana cikin wannan ma'anan ne. Idan mutum yana kira cewa a haɗa kai a tsakanin al'umman musulmi, a ɗaukaka wannan kalmar ta wahda ta al'umman musulmi, a dawo, to zai zama baƙo wajen jama'ansa shi kanshi wanda suke tare da shi, jama'ansa, kuma baƙo wajen waɗanda ba jama'ansa ba, zai sami kyara, kyara ake cewa ko? Kyara daga dukkan ɓangare biyu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lallashi wannan mutumin da cewa tuba lil ghuraba. Saboda haka yan uwa, gaskiyar magana, a ko ce mana daɗi ko kar ce mana daɗi, ita ce gaskiya. Don mu dage, mu dage, mu yi duk abin da za mu yi wajen rage kaifin wukar farraka tsakanin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin manyan hanyoyi shine kada ka mayar wa wanda yake cutar da kai da irin cutar da yake maka. Ka kashe, ka dakatar da barnan daga kanka, ka dakatar da gaban, tunda gaba ba a yin ta sai ta fuska biyu. To ka tsayar da ita daga kanka. In ya jefo maka kibiyan, ka ɗauki kibiyan ka sa a ƙarƙashin matashi, kar ka mayar masa. Idan muka yi wannan, to hannu ɗaya baya tafi, baya tafi shi kaɗai. Saboda haka ina fatan wannan ya zama dalili, amma yana da wahala, yana da wahala. Ba sunan da ba za a sa maka in ka shirya ɗaukan waɗannan sunayen, to ka shirya wa wannan aikin. Wannan maganan ba ta nufin in kana da fahimta a addini kar ka bauta wa Allah akan fahimtanka, ba ta nufin kar ka kara fahimtanka, ba ta nufin kada ka riko kai tashabbusi da fahimtanka, amma abin da kaɗai take nufi, kada ka yaƙi wani dan baya da fahimta irin taka, kada ka ɗauka alhaƙu kullal haƙƙi ma'ak wal batilu kullal batili ma'al ghayr. Da kai wannan tunanin, gaskiya dukkan gaskiya na tare da ni ni kaɗai, ƙarya dukkan ƙarya na tare da ɗayan. Da kai wannan tunanin, to shikenan ka mai da fahimtan ka muradif. Mun san muradif ko? Wato ya zama fahimtan ka shine musulunci. Fahimtanka yanzu ya tashi a matsayin wata fahimta daga cikin fahimta, wani manhaji daga cikin manahi, wata mahanga daga cikin mahangai da ke cikin da'irar musulunci, ya koma ya zama shine musulunci. Wanda ya saba mashi, to shikenan zai iya ɗaukan wasu sunaye marasu kyau. Da haka yan uwa, don Allah mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmuwa, kuma mu uzuri ga duk wanda yake kan wata fahimta wacce yake da magabata a kanta, kuma magabatan nan sun yi wa juna uzuri saboda wannan saɓanin fahimta. To mu ma mu zama mu bi layin magabatan cikin wannan. Kuma daga cikin hanyar da za mu raya wannan shine ya zama akwai uslubi na tattaunawa a ilmanci. Tattaunawa a ilmanci a cikin abubuwan da ake saɓani a cikinsu. Abubuwan da suka faru a Ramadan ɗin nan da dama sun haifar da wani tunani Daga wasu daga cikin 'yan uwa, kuma dukansu kamar sun haɗu sun yi mitin. Ni waɗanda suka kira ni ban san adadinsu, daga manyan ƙasa zuwa iri na almajirai ya ku bayi, ban san adadinsu ba. Suna ba da shawarar da an yi sallah a fara shirin wasu jerin tarurruka na yadda za a yi a ɗinke ɓarakan da ke tsakanin al'ummar musulmi. Ina jin ina zaton na faɗi wannan maganan a cikin Ramadan. To wasu da yawa sun kira ni cewa su suna shirye ma su ba da gudunmuwansu. Ok, ran da muka yi maganan taron rabita ɗin nan. To lallai mutane da yawa sun ta kira, kuma lallai lallai za mu yi. Kuma abin da ya sa insha Allah za mu yi, kamar yadda na faɗa a baya, mun yi imani da Allah wannan abin zai yarda da Allah. Yardan Allah na ciki, mun yi imani wannan abin taqirru bihi ainun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma alhamdulillah ba mu buƙatan sai mun je da ƙoƙon bara wajen kowa domin mu iya irin wannan abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala bai hana mu yadda za mu iya yi ba. Saboda kaga insha Allah ba abin da zai hana kenan. Bayan sallah mubasharatan insha Allah za a ci gaba da aikace-aikace kala-kala wanda za a ga ya za a yi a kusantar da musamman masu karantar da addini, musamman malamai, almajiran ilimi da dukkan sauran al'umma ma, ya za su ƙara kusantar junansu, domin abubuwan da suka faru a Ramadan ɗin sun koyar da mu abubuwa da yawa. Sun koyar da mu abubuwa da yawa. Amma duk da a hakika za a ga cewan watan ya zo, an zo an ta sara suka, an ta maganganu, an ta saɓani. Amma ni a gani na akwai darasi guda biyu muhimmai da muka fita da su daga cikin duka waɗannan abubuwa. Na farko shine ashe za a iya tattaunawa tare da girmama juna. Ba sharaɗin saɓani ne sai an ci mutuncin juna ba. Idan wasu sun je sun yi a haka ɗin, wannan saboda rauninsu ne, saboda rauninsu ne da kasancewansu wato raunana ko a ilimi ko a hankali da sauransu. Abu na biyu, ashe akwai mutane wanda dalili, hujja ya fi sauran dangantaka muhimmanci a wajensu. Mabiyan ko wanda suke da fahimta ɗaya da malamin da ya muka saba da shi a fahimta a wannan matsalar, waɗanda suka kira ni domin nuna fa su ba lallai lallai abin da kuke kan nan shine daidai cikin malamai, ba magana cikin almajirai ba, cikin malamai wanda suka kira ni don tabbatar da wannan. In na ce sun kai ɗari, kila ban yi ban wuce ban mubalaga ba, kila ban yi mubalaga ba. Saboda haka abin da ya nuna min cewa okay, to lallai a mutane akwai waɗanda su dalili ne suke nema, hujja suke nema, ba makauniyar biyayya suke yi wacce Allah subhanahu wa ta'ala da ake kira ta asubancin da muka ambata a baya. Don haka a waɗannan abubuwan kaɗai gaskiya nasara ce ga aikin addini. Kuma ni nasihan da nake wa kaina da sauran masu mimbarin kira zuwa ga Allah shi abubuwa guda biyu nan za su shiga cikin abu ɗaya. Shine mu guji shigar da shakhsiyya cikin tattauna ƙabaya. Idan muna tattauna abin da ya shafi ƙadiyya, ba sai mun yi hukunci kan niyyar mutane ba, ba sai mun ce wa mutum munafiki, maƙaryaci, azzalumi, ba sai mun tattaro sifofi, mu tattauna ƙadiyyar kaɗai da ake tattaunawa. Ilimi ya ba da daman haka, bal manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jingina wa hasma kyawawan sifofi Allah ya koya masa Alƙur'ani. Qul la tus'aluna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'malun. Ta'malun ajramna ta'malun.
Wannan Allah ne yake koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yadda zai magana. Wannan kuma dalilinsa na biyu shine sananniyar ka'idan nan da malamai, ko in ce magana ta biyu, abu na biyu bayan wannan ka'idar mai girma da malamai suka ajiye cewa la inkara fi masailil khilaf. La inkara fi masailil khilaf. Ana cewa fi masailil ijtihad, da malamai da sun ce masailul khilaf suna nufin matsalan da akwai saɓani a ciki, ba matsalan da zai yi a yi saɓani ba. Domin abin da ake nufi da inkari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun saba faɗin wannan, ya riga ya koya mana cewa a addinin musulunci mutane biyu in suka yi saɓani, ɗaya dukansu Allah lada yake ba su, in dai ijtihadi suka yi, in dai ijtihadi suka yi, dukansu masu lada ne. Addinin musulunci ya koyar da mu wannan. Ba a malamai a addini ba ka zuwa kai wa mutum inkari. Wata an ce inkari shine ka tuhume shi, ka ce ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, makamantan wannan. Matukan abin da ya faɗa yana da magabata a cikin wannan abin. Matsala ce da malamai sun yi saɓani a kai. Domin duk abin da za ka yi masa inkari a kai, to wanda ya fi ka ya fi shi ya tsaya akan wannan matsayin. Ra'ayin wanda ya fi ka kai da shi ne. To saboda haka ba a inkari, wato aka ce ba a inkari, ba a, domin aka ce inkari ai munkari ake wa inkari, ba ma'aruf ba. Ijtihadi kuma ba munkari ba ne, ijtihadi ma'aruf ne. Saboda haka mu gane wannan ka'idar, mu daina inkari a cikin masailul khilaf, mu koyi adabul ikhtilaf. Ba abu ne da zai ɓace mu da komai ba ko zai rage mu da komai in mun tattauna qadiyya. Da ka bar qadiyya ka koma tattauna shakhsiyya, to alaman fa baka da ta cewa ne. Alaman baka da ta cewa a cikin qadiyyan ne. Domin in kana da ta cewa to zaka ci. Don haka don Allah ƴan uwa mu gane wannan, mu tsaya akan shi. Wani daga cikin manyan malamai a ƙasar nan ya ba da shawara cewa irin waɗannan abu tattaunawa na ilimi a raya su, a riƙa yi magana da jami'o'i. Duk da na neme shi shi ya yi magana da jami'o'in, don ya yi recommending jami'ar Bayero ta Kano cewa ta riƙa shirya, to da ita da ire-irenta su riƙa shirya tarurruka da duk wani abu da aka yi saɓani a ciki, a kira manazarta su tattauna komin yadda ake ganin girman saɓanin, kowace matsala ce. Wasu malamai a Kano, Allah ya saka musu da alkhairi, suna wannan kusan shekara 20 ko fiye da shekara 20 da ya wuce, har yau ba su daina ba. Kuma wannan abin da suke yi ya taimaka ƙwarai wajen rage kaifin saɓani, domin duk abin da aka yi sabanin za su zo su zauna, za su tattauna shi tattaunawa mai faɗi. Wannan zai sa kowa daga cikinsu zai fita ya san dalilin wanda suka yi saɓani a ciki da shi a ciki. Saboda haka ba zai zama yana da zafin ƙiyayya ga wannan fahimtar ba, saboda ya san uzurin ɗaya malamin wanda ya gino akan wancan fahimtar. Lallai al'umma muna buƙatar wannan. Su kuma almajirai, kamar yadda na faɗa a ranar farko, ranar Ramadan, azumin farko ran da muka buɗe, kuma na faɗa a wani interview da aka yi kafin Ramadan da ɗaya daga cikin gidajen rediyo. Mu daina yi wa kanmu tsiraici a idon duniya. Mu daina yi wa kanmu tsiraici. Wannan abin da ake yi na aita sijal a kafafen sada zumunta, wannan ya zagi malamin wannan, wannan ya zagi malamin wannan. Wallahi wanda ba musulmi ba yana kallon mu ne a matsayin wawaye. Wallahi ana kallon mu ne a matsayin wawaye. Kuma a ƙarshe addinin mu muke wa rauni. Yana nuna mu ba mu kai mu wakilci wannan addinin ba. Mu ma tsakaninmu ya muka ƙare, ana mana dariya. Na taɓa ba da wani kissa, ban sani ba ko a idon duniya na ba da shi, amma zan faɗe shi yanzu a nan. Shekara ta 2005 a Zaria, wani matashi ya zo da sunan ya musulunta a Zaria. ‘Yan Zaria kila sun san magana.
Da shi ya zo mun, ran da ya zo wajena cikin Ramadan ne, ina zato ya zo mu sha ruwa, amma maganan da yake mun kawai, ‘yan wancan ƙungiyar wanda ba mu ba, a wajensu na musulunta, wallahi suna nan suna shirya makirci don su yaƙe ku, suna nan suna tara makami, masallaci kaza akwai makamai, ana mitin, an yi mitin ran kaza. Ah, nace kai da ka musulunta jiya jiya, ina ruwanka da waɗannan maganganu? Duk yadda zan yi in mai da shi yadda zai koyi alola da tsarki, shi kuma zai dawo da ni ga makircin da waɗancan suke kulla mana. Nan da nan na gaya wa wanda muke tare cewa wannan tsararriya ce. Tsararriya ce, an turo shi daga wani waje ne don ya shiga tsakanin al'ummar musulmi. 2005, yau shekara 20 daidai, a garin Zaria. Masallacin da ya karɓi musuluncin yana nan kusa da babban dodo na Zaria. Da aka yi bincike, ni na sa aka yi reporting ɗin shi wajen jami'an tsaro. Da aka kama shi aka yi bincike, sai aka samu ba shi kaɗai ba ne, duk abin da na faɗan haka ne. Da mata ma, su matan ma suna ɗauke su kuma da ƙwayoyin cuta. Sun zo da sunan sun zo su karɓi musulunci ne da shi da su, amma su matan idan suka yi rashin sa'a suka haɗu da lalatattun maza, lalataccen ustazu, shi ke nan sai su yaɗa cuta ta dalilin wannan lalataccen ustazu, kamar suna wa wata abu da suka yi imani da shi aiki ne ta wannan hanya. Su kuma mazan su ƙara ƙulla wutan gaba tsakanin sassan al'umman musulmi. Wanda yake so ya je Zariya ya bincika wannan abin da na faɗa, zai sami taƙiƙ ɗin wannan labarin. Ni na sa aka kama shi, aka bincika, aka isa zuwa ga wannan. To wannan kadai bai isa ya zama mana izina ba saboda Allah mu gane akwai masu aiki don su. Yanzu wannan gaba da ake ta yaɗa ta tsakanin duniyar sunna da shi'a, baka ga alamoma yanzu da ake dawowa cikin hayyaci abubuwan da ake ganewa ba? Ƙasashe da yawa na musulmai ga su suna bin mazhaban sunna ne, amma sun fi jin natsuwan su zauna da Yahudawan Isra'ila a ma'ida ɗaya akan su zauna da musulman Iran a ma'ida ɗaya. An ƙarfafa gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi domin an san duk yadda suka kusanci juna suka yi abuci juna, duk yanda suka sami ƙarfi. To kuma wannan adawar ita yanzu Rabitatul Alamin Islami ta karya, ta gayyaci malaman Shi'a da malaman suna. Don haka idan aka gan mu mun gayyato taro aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a an raina Allah. Za mu gayyato 'yan Shi'a, mu ma mun kwaikwayi yanda su Al'isa ɗin shugaban Rabita suka yi ne. In har shugaban Rabitatul Alamin Islami zai gayyato shi ma 'yan Shi'a a garin Makka, garin Annabi Muhammad, garin Alƙur'ani, zai gayyato su suna kallon Ka'aba suna taro don haɗin kai. Sannan mu kuma a nan wai a ce mu ji tsoro don kar a ce mana 'yan Shi'a, ba za mu kira su ba. To ba a ma gane mu ba. In dai ana tunanin da wanda muke tsoro don mun kira wasu za a jingina mana wata suna, to an daɗe ba a jingina mana ba. Dama wata suna ta rage kuma a jingina mana? Ai duk sunayen an riga an jingina mana. Saboda haka kawai yanzu abin da ya rage, za mu yi abin da muka yi imani Allah zai yarda da shi. Za mu kira 'yan ɗariƙa, za mu kira 'yan Shi'a, za mu kira 'yan Izala, za mu kira 'yan dukan jama'a. Wannan shine manufa, wannan shine sako. Ba mu hana kowa kuma ya je ya fahimtansa ba, matukan ba zai yi abin da zai warware wannan, zai taɓa zukatan waɗannan sauran ba. Kuma abin da zai sa a sami haka shine zuwa kusa ɗin da juna, zuwa kusa ɗin da juna. Sannan ko mu ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba, ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba. Don wani ya je ya ce shi ɗan aƙida kaza ne yana karkashe mutane, ba za mu ce wa wanda yake aƙidansa tare da mu cewan shi ma abin da yake yi ba kenan, har sai mun gani daga wajen sa. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Dan mun ga wani ya je yana abubuwa na ilhadi, abubuwa na aƙidu munana, abubuwa na zindiƙanci, ba za mu jingina wa wanda muke tare da shi wanda yake kan abin da yake jingina wa kansa ba, har sai mun gani daga wajensa shi ma.
Dan mun ji wani ya je ya a Ingila ko a wani waje ya je yana magana mara kyau a cikin janabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko iyalan gidansa, wato iyalinsa, uwayen mu'minai, ba za mu zargi wannan da muke tare da shi a Najeriya ba har sai mun ji irin wannan maganar daga wajensa. In mun ji kuma za mu zo mu zauna da shi mu tattauna. Shine amfanin ma'idar tattaunawa, har mu gamsar da shi cewa wannan abin ɓata ne. Saboda haka bayan wannan mu'tamar na wahda zai zama kuma akwai bibiyan shi da tattaunawa na masu ilimi. Kuma tattaunawa nan ba za a riƙa yaɗa shi a uwa duniya ba. Ba za a riƙa yin shi ana ɗauka ana yaɗawa ba. Za a tattauna, in an gama za a rubuta jawabin bayan tattaunawa. Kowa ya karanta, in ya yadda kowa ya sa hannu. Shikenan, ga abin da wanda suka tattauna suka yarda a kai. Domin ardin tafasil ɗin zai haifar da ƙara ruɗa amawa ne. To kuma ba abin da muke nema kenan ba, muna neman mu ruɗa amawa ba ne, muna neman mu haɗa al'umma ne. Da haka za a riƙa tattaunawa a ilmance, kuma kamar yadda muka ce duk wanda yake shiri a mu haɗa ƙarfi cikin wannan aikin, wallahi muna maraba da shi. Kuma ba mu foot soldiers ne, ba za mu jagoranci komai a ciki ba. Muna cikin kurata na wannan aikin. Don haka ba muna kiran kowa don ya zo ya bi mu ba ne. A mu ma kurata ne a ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya karɓa mana. A ga lokaci ya tafi, akwai jawabi na uku na halin da ƙasa take ciki. To amma lokaci ya riga ya tafi, babu lokacin yin wannan. A za mu haƙura da shi, sai dai mu saka ƙasan cikin addu'a. Allah Ubangiji ya dawwamar mana da aminci. An ɗan fara samun aminci da zaman lafiya kaɗan a wasu sassan ƙasa. Allah Ubangiji ya dawwamar da shi. Allah Ubangiji ya ƙara amintar mana da ƙasanmu. Allah Ubangiji ya shiryar da shugabanninmu. Allah ya cire musu son kai. Allah ya cire musu ƙyashi. Allah ya cire zalunci, ya maye gurin zalunci da tausayi da jin kai na talakawansu a cikin zukatansu. Allah Ubangiji ya yalwata arzikinmu. Allah Ubangiji ya yarda da mu. Allah ka yafe mana. Allah ba za mu iya ba, ba za mu iya ba, ba mu da tsimi, ba mu da dabara, tsimi da dabara duka na.